الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين مخلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
من الشيطان الغادر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إخواني في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagiren a cikin wagga rana mai albarka, a cikin wanga babban masallaci mai albarka, tare da 'yan uwana ɗalibai. Kamar yadda muka sani, a kowace safiya ta watan Ramadana muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan masallacin na Abubakar As-Siddiq, wanda muna ba da haƙuri akan tsaikon da aka samu a yau sakamakon gidan TV da ba samu zuwa da wuri ba. Wannan yasa a jiya mun tsaya a cikin bayanin yadda Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni da a riƙa ciyar da dukiya fi sabilillah, a riƙa ɗibar wa'annan kuɗaɗen ana zubawa cikin hanyar Allah, ana taimakon waɗanda suka kasance mabukata, ana taimakon waɗanda suka kasance suna da rauni, domin a samu tsira ranar alƙiyama, a samu rabauta a gaban Allah maɗaukakin sarki. Wanda wannan yasa muka ci karo da wani hadisi wanda Annai Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake ba mu labari akan wani abu wanda ya faru da shiya, wanda wani sahabi yake ba mu labari, hadisin Samura bin Jundab.
Ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya al'adanci wata ɗabi'a: a duk lokacin da aka taru a masallaci aka yi sallar asuba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama idan ya ƙare wannan sallar zai jiyo ya fuskanci sahabbai ne. Idan ya jiyo ya fuskance su, zai tambaye su ya ce, shin wai a cikinku akwai wani wanda ya mafarki jiya da daddare in fassara masa wannan mafarkin? Sahabbai kowa ya faɗi mafarki ne. Wannan ya ce na yi mafarkin kaza, Annabi ya fassara mai. Wannan ya ce na yi mafarkin kaza, Annabi ya fassara mai. Wannan ya ce na yi mafarkin kaza, Annabi ya fassara mai. Ya ce to wata rana an yi sallah asuba an ƙare, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jiyo. Da Annabi ya jiyo ya fuskance su, Annabi ya ce, shin ko a cikinku akwai wani wanda ya mafarki jiya in fassara masa wannan mafarkin? Sahabbai kowa ya yi shiru. Annabi ya sake kiransu, akwai wanda ya mafarki jiya in fassara masa mafarkinsa? Sahabban suka yi shiru, ba su amsa wa manzon Allah ba. Annabi ya ce, to ni kam jiya na yi wani mafarki. Sahabbai sai kowanne su ya ce, to ya Rasulullah, a bamu labarin wannan mafarkin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, jiya ina kwance a cikin dare sai na yi wani mafarki, waɗansu mutane sun zo mini su biyu. Lokacin da waɗannan mutanen guda biyu suka zo sai suka same ni. Ɗaya daga cikinsu sai ya riƙa hannuna ya ce mini, tashi mu je. Annabi ya ce mai, ina za mu je? Ya ce mai, je mu je kawai. Sai suka ja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka kama hanya da shi. Annabi ya ce aka yi tafiya da shi mai tsawo, sai da aka shiga da shi cikin wani ɗungurumin daji. Annabi ya ce suna tafiya cikin wannan dajin, sai gashi sun kai kitibis da wani mutum kwance, an kwantar da wannan mutumin a ƙasa. Wani daga cikinsu ya sa ƙafa te ya dafe wannan mutumin, wani kuma ya ɗauki wani ƙaton dutse yana bugun kan wannan mutumin da wannan dutsen. Annabi ya ce duk lokacin da an kasa dutse an ka bugi kan wannan mutumin, sai dutse ya gangara ya faɗa gefe. Sai wannan mutumin ya sheƙa da gudu ya ɗauko wannan dutsen ya dawo da shi, a sake sa wannan dutsen a fashi kan wannan mutumin, dutsen ya sake gangarawa ya nisa. Annabi ya ce ko da wannan zai koma ya ɗauko dutsen, kan ya sake haɗuwa ya dawo daidai kamar yadda yake. Annabi ya ce haka ya riƙa ganin ana yi ma wannan mutumin. Sai Annabi ya tambayi waɗannan mutanen da yake tare da su, tunda Annabi shi ma bai san su ba. Annabi ya ce musu, wannan me ya kasance yana aikatawa aka riƙa ake masa irin wannan ɗanyen aikin? Suka ce mai, je mu je, je mu je, je mu je, kama hanya mu tafi kawai. Suka ja manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kama hanya. Annabi ya ce suna nan suna tafiya, sai gashi suka sake yin cin karo da wani mutum. Shi kuma wannan mutumin an kwantar da shi ƙasa, kai ne yana kallon ƙasa, ƙeya ta yana kallon sama. Annabi ya ce aka sanya wani lauje na wutar jahannama, lauje na jajaje na wuta na baƙin ƙarfe. Annabi ya ce ana sanya shi cikin baki ne, ana kece baki ne sai an kawo ga ƙeyate, a cire a sa ga hanci ne, a kece sai an kawo bayan ƙeyate. Annabi ya ce subhanallahi, me ya kasance wannan yana aikatawa wannan abin yake faruwa da shi? Suka ce mai, je mu je, tafi mu je, tafi mu je. Suka sake jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka kama hanya. Annabi ya ce haka muka ci gaba tafiya tare da su. Annabi ya ce ba mu tsaya ba har sai da muka isa gurin waɗansu mutane. Annabi ya ce da muka isa wurin waɗannan mutanen sai na tarar da wata ƙatayar tanda, wadda wannan tandar kamar tulu take, ƙasan tana da faɗi, samanta kuma na da ƙaramin baki. A saman wannan tandar an aza ta saman wata wuta, wannan wutar kuma tana harshe. Duk lokacin da harshen wutar ya taɓi wannan tandar, Annabi ya ce sai in riƙa jin wata ƙara da wata kuwa yana fitowa daga cikin wannan tandar. Annabi ya ce sai na bar waɗannan mutanen na ƙara ba na je gurin wannan tandar. Da na iso gurin wannan tandar sai na leƙa cikinta. Annabi ya ce sai gashi na tarar da maza ne da mata a cikin wannan tandar, ana tafasa su da waɗansu ruwa masu wari masu zafi, suna ta kuwa a ciki. Annabi ya kalli waɗannan mutanen ya ce musu, waɗannan mutanen su waye? Me suka kasance suna aikatawa? Su waye waɗannan ake ma irin wannan azabar? Waɗannan dai mutane sun ce mai, je mu je, tafi mu je, tafi mu je. Suka ja manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ka wuce. Annabi ya ce muka ci gaba da tafiya cikin wannan dajin, sai gashi muka ci karo da wata ƙorama, waɗansu ruwa jajajir kamar jini. Annabi ya ce sai ga wani mutum a cikin waɗannan ruwan yana iyo cikin waɗannan ruwan. Duk lokacin da Warin waɗannan ruwan ya ishe shi, da zafin da aka waɗannan ruwan ya ishe shi, sai ya sheko da gudu ya dawo bakin ganga. Idan ya dawo bakin ganga, akwai wani mutum ya tara waɗansu manya-manyan duwatsu bakin waɗannan ruwan, sai ya kama wannan mutumin ya buɗe baki nai, ya ɗauki waɗannan duwatsun ya jefa mai cikin baki nai. Idan ya ji bala'in waɗannan duwatsun ya fi na waɗannan ruwan, sai ya sake komawa cikin waɗannan ruwan, ya koma tsakiyar su yana iyo ciki. Annabi ce sai ya tsaye na kallon ikon Allah. Annabi ya ce subhanallah, me wannan ya kasance yana aikatawa? Waye wannan mutumin? Sun ka ce mai je mu je kawai, tafi mu je, tafi mu je. Suka sake jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ka wuce. Annabi ya ce muna tafiya kuma sai na tarar da wani mutum mai saƙon ƙirar jiki, mai mummunan fuska. Annabi ya ce bai taɓa ganin wani mutum mummuna irin wannan mutumin ba, bai taɓa ganin wani abin dubi wanda wannan abin bai da kyawun dubi ba kamar wannan mutumin. Annabi ya ce sai ya sake tambaya, ya tambayi waɗannan mutanen ya ce waye wannan? Gefen wannan mutumin ma akwai wuta zagaye da shi, kamar yana hura wannan wutar yana kula da ita. Annabi ya tambaye su ya ce musu wannan waye? Sun ka ce mai je mu je. Ba a gaya wa manzon Allah ba. Suka ja manzon Allah suka ƙara kama hanya da manzon Allah. Annabi ya ce muka ci gaba da tafiya. Annabi ya ce muna nan muna tafiyar a cikin wannan dajin sai muka yi karo da wani ƙatotun icce. Suka ce manzon Allah hau. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya haura wannan iccin. Suna haurawa, annabi ya ce ashe saman wannan iccin akwai wani gari a saman wannan iccin. Sai suka kwankwasa wannan ƙofar, aka buɗe musu ƙofar wannan garin, suka shiga cikin wannan garin. Annabi ya ce yana shiga cikin wannan garin sai ya tarar da waɗansu mutane, waɗanda waɗannan mutanen rabin jikinsu annabi ya ce mafi kyawun gani, rabi kuma mafi munin gani. Sai annabi ya tambaya ya ce waɗanda mai suwaye su kuma? Aka ce manzon Allah ne, je mu je, je mu je. Ba a gaya manzon Allah ba, aka ƙara jani aka kama hanya. Sai da aka yi nisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce kwatsam sai na ci karo da wani mutum dogo yana zaune, amma kai ne ya tuƙe har cikin sama. Gaba gare shi kuma akwai waɗansu yara sun zagaye shi, an yi wata rauda ana ta karatu ana ƙira'a. Annabi ya ce waye wancan? Waɗannan mutane suka ce mai kama hanya mu je. Aka ƙara jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ne bai san waɗanda yake tare da su ba. Sannan waɗannan mutanen da yake haɗuwa da su kuma an ƙi gaya mai suwaye waɗannan mutanen. Annabi ya ce muna ta tafiya. Annabi ya ce sai aka ce min kalli sama. Annabi ya ce yana ɗaga kai ne sai aka gwada mai wani ƙaton gidan sama a cikin sama, tamkar wani ƙaton gida, kamar tamkar wasu waɗansu giragizai farare masu tafiya a cikin sama. Sai annabi ya ce musu menene wannan kuma? Kuka ce mai wannan gidanka ne na lahira, gidanka ne na aljanna, Allah maɗaukakin sarki ya nuna maka. Sai annabi ya ce musu to ku ƙyale ni in shiga cikin wannan gidan. Sun ka ce mai a'a dakata, ba yanzu ba, lokaci zai zo wanda zaka zo ka shiga cikin wanga gida. Suka sake jawo manzon Allah sun ka ce mai dawo mu tafi. Annabi ya ce ina za mu je kuma? Suka ce mai za mu koma inda muka ɗauko ka. Annabi ya ce to duk waɗancan abubuwan da na gani fa ba za ku bani labarin waɗannan abubuwan da na gani ba? Sun ce za mu baka labarin waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya. Aka dawo da manzon Allah, sai aka dawo da shi wurin kan mutumin nan da ya gani ana sa dutse ana fashi kai ne, sai kai ne ya ji gurguje ga baki ɗaya. Sannan a sake haɗa kan, a sake sanya wani ƙaton dutse a sake fashe wannan kan. Suka ce mai kaga wannan mutumin? Annabi ya ce musu eh. Suka ce to ya kasance makarancin alƙur'ani na, Allah ya bashi alƙur'ani, ya haddace alƙur'ani mai girma, amma kuma sai ya yi wasa da wannan alƙur'anin gaba ki ɗaya, alƙur'anin ya watse. Bai kasance yana kula da wannan alƙur'anin ba, bai kasance yana aiki da wannan alƙur'anin ba, ya kasance yana karatun alƙur'ani don riya. Ba cikin kai ne ya halarci alƙur'anin ba. To daga lokacin da ya mutu, wannan alƙur'anin za a sanya waɗansu mala'iku su samu wani ƙaton dutse su riƙa fashi kai ne sai kan ya wace, sannan a sake haɗa kan kamar yadda yake, a sake ɗaukar wani dutse a sake fashe wannan kan. Haka za a riƙa mai azaba har a tashi har alƙiyama ta tsaya. La hawla wala quwwata illa billah. Ashe kuwa akwai aiki ga da ta alƙur'ani. Allah aiki ya samu. Akwai yaƙi ga mahaddata alƙur'ani.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbai ne wata rana. Annabi ya ce a cikin ku waɗansu mahalarta alƙur'ani za su fito. Annabi ya ce ta haƙiruna ƙira'akum ma ƙira'ahum. Annabi ya ce za ku rena karatun alƙur'anin ku idan kuka ji suna karatun alƙur'ani. Wa tahqiruna salatakum ma'a salatihim, za ku rena sallolinku idan kuka ga irin tasu sallah. Idan aka tsaya wurin tuhajjud, za a sabke alƙur'ani babu adadi ga kai, ana ƙira'a, ana gyaran murya, amma sai dai ga baki ɗaya ba don Allah ake yi ba. Ana wannan gyaran muryar ne don a ce wani ya iya karatun alƙur'ani, don a ce wani ya ƙware ya haddace alƙur'ani, don a ce ƙira'ar wani ta fi ta kowa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce qira'atuhum la yujawizuhunna ma qira'atuhum. Annabi ya ce karatun alƙur'anin nan nasu bai wuce maƙogarinsu, ba su da kowace irin lada a gurin Allah maɗaukakin sarki. Sannan za su tashi ranar alkiyama, za su haɗu da irin wannan bala'in a gaban Allah maɗaukakin sarki. Annabi ya ce waɗannan su ne irin wannan siffar mahardatar, za su haɗu da irin wannan bala'i a ranar alkiyama. Sa'an nan sai wanda ya hardace alƙur'ani, sannan kuma alƙur'anin bai hana mai aikata saƙon Allah ba, alƙur'anin bai hana mai aikata ma Allah, kai ma Allah takakka ba. Duk wanda ya haddace alƙur'ani za ka same shi da waɗansu siffofi guda uku. Siffa ta farko, idan ka kalle shi za ka ga natsuwa a fuskati. Duk mahardacin alƙur'ani ko ɗan iska na, in ka kalli fuska ce za ka ga natsuwa alƙur'ani ga fuska ce. Sai in an baka labarin cewa wani mutumin banza ne, sannan za ka yadda cewa mutumin banza ne. Alƙur'ani zai sanya mai wannan natsuwar, sannan alƙur'ani zai sanya mai izza. Da ka kalle shi za ka ga mutum ne mai jin girma. Ƙur'ani zai sanya mai wannan rigar. To idan suka tashi ranar alkiyama, mahalarta alƙur'ani waɗanda ba su yi har da alƙur'ani don Allah ba, annabi ya ce haka Allah maɗaukakin sarki zai riƙe musu azaba. Mutum na biyu kuma wanda manzon Allah ya ga ana cage baki nai, a sa lauje a cage baki nai sai ya kai bayan ƙeya ta yi, a sa lauje a cage hanci nai sai ya kai bayan ƙeya ta yi, sannan a sake juya shi gefe ne na hagu, shi ma a yi masa haka nan. Mala'iku sun ce mai waɗannan mutanen da kaga ana yi ma wannan aikin shine mutumin da zai fito da safe ya ƙirƙira ƙarya, idan ya yi ƙarya kafin rana ta faɗi ta zagaye duniya ga baki ɗaya. 'Yan social media kawai mutum zai fito ya tafa ƙarya, da kai ne ya san ƙarya ce yake yi, ya yi posting. Ko da aka ce maka rana ta faɗi ga baki ɗaya, ƙarya tashi ta zagaye duniya ga baki ɗaya, ƙarya ta shiga ko ina. Annabi ce su ne waɗanda Allah zai riƙa tsage bakunansu saboda wannan ƙarya da suka kasance suna aikatawa. Wani sahabi, wani mutumin ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullah, ina so in shiga musulunci, amma babu aikin da zan iya dainawa. Zan sha giyata, zan yi zinata, kuma ba zan yi sallah ba, kawai dai na yadda kai manzon Allah ne. Annabi ya ce ka yadda da hukuncin hukuncin musulunci? Ya ce ya yadda. Annabi ya ce to ina son ka min alƙawari ƙwara guda. Ya ce wani alƙawari ne? Annabi ya ce kakkai ƙarya, kakka yadda kai ƙarya. Idan kai haka na yadda ka je duk abin da za ka yi ka yi. Wannan mutumin ya ce ya yadda, ya amince. Ya tafi, kowa ya san ya musulunta. Ana nan kawai sai aka shi riƙe da kwalba ta giya, yana tafiya yana mashalu. Aka kamo shi, aka kawo shi don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka sha giya? Ya sha. An kai mai buloli, an kasa kai. Ya riga ya alƙawarin ba zai taɓa yin ƙarya ba. An kai mai buloli, an kasa kai. Jibi ta yi an ka sake kamo shi. Ina aka kamo shi? Gidan mata. Tabbas kayi zina? Ce yayi. Ka tabbata kayan? Yace yayi. Ana kama shi, an kai buloli. Sai ce to yanzu babu za a yi dai in ni saɓon Allah ya ɓoye na ya saɓo. Sai ce to ƙare gare ba za ta yi bari a batta. Sai ba saba ma Allah gabaki ɗaya waɗancan abubuwan da yake bari, ya bar shange, ya bar zinat. Saboda in yayi su aka kamo shi an ka tambayi, zai ba da labari akan mi yayi, kuma za a hukunta shi akan haka nan. Sai daina ƙarya gabaki ɗaya. Ashe a cikin addini ƙarya Tana daga cikin abubuwan da ke ɓata mu'amalar mutum da Allah maɗaukakin sarki. Annabi ya ce to su ne waɗanda Allah zai riƙa tsage bakunansu, waɗanda suka kasance maƙaryata. Suka ce mai sannan kuma waɗanda ka gani ana tafasa su cikin wata tanda ta wuta, ana soya su, ana yi musu tafasa kajin layya. In kana so haka da ake tafasa kaji ka ta yi abin ka tashi kura daren sallah, za ka ga an yanki duro, an tafasa ruwan zafi, waɗanda ko mutum an ga jefa cikinsu yana swalewa cikin za a ɗora jefa kaza, da an jefa an ka fisuwa ana jan gashin ta zai zube. Annabi ya ce so waye ake ma irin wannan azabar? Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan mazinatan al'umma kane, maza da mata. Waɗannan ruwan da kaga suna wari ana tafasa su cikin su, ruwan maniyin da suke zubarwa ne lokacin wannan zinar. Allah ya tattara wuri guda, su ne yake tafasa su da su a cikin wannan tandar. Duk lokacin da harshen wuta ya tafi wannan tandar, sai su riƙa yin tsawa suna kuwa. Wannan gabaki ɗaya cikin mutane masu saba ma Allah, babu wanda Allah ya ce in an ka kama ka a tausaya mai wurin mai hukunci in ba mazinaci ba. Annabi ya ce idan aka kama mace wadda ta taɓa yin zina ta yi aure, annabi ya ce a jefe ta. Namiji idan aka kama shi wanda ya yi aure ya yi zina, annabi ya ce a jefe shi. Wanda ya yi zina bai yi aure ba, annabi ya ce a kama shi a mai bulala 100, sannan kuma a ɗaure shi shekara guda bai ga kowa ba. Shekara guda. Jaldu mi'a wata garibu sana. Annabi ya ce a ɗaure shi shekara guda bai ga kowa ba, sannan kuma a ƙara mai da bulala guda 100. Saboda me an ka ce a ɗaure shi? Saboda ya ɓata society. Mazinaci ƙwara ɗaya idan aka bar shi a cikin al'umma zai ɓata wannan al'ummar gabaki ɗayanta. Wata rana an yi fari cikin al'umma annabi Musa, aka yi roƙon ruwa, aka yi roƙon ruwa, Allah ya ce wallahi ba zai yi ruwa ba. Aka je aka yi roƙo, aka yi roƙo, Allah ya ce wallahi ba zai yi ruwan nan ba. Aka samu annabi Musa an ka shi gaba, an ka tai an ka ta roƙon Allah, an ka tai bayan gari da yara da mata da manya, an ka taru wuri guda da mallaman su gabaki ɗaya, an kai ta roƙon Allah, Allah ya jidda ruwa. Allah ya ce ma annabi Musa wallahi ba zai yi ruwa ba. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji akan ni ba za ka yi waɗannan ruwan ba? Allah ya ce mai saboda a cikin ku akwai wani mutum mazinaci. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji ka gaya mini waye wannan mutumin, in fitar da shi daga cikinmu, ka yafe mana kai mana ruwa. Fari ya yi yawa, dabbobi na halaka, mutane na shiga cikin kunci saboda rashin ruwa, gashi babu abinci babu noma. Allah ya ce mai daɗa sai ka yi, amma dai ruwa ni dai kai su ko ban yi saboda wani. Annabi Musa ya jiyo kalli al'umma te, ya ce musu to Allah ya ce ba zai yi ruwa ba saboda a cikin ku akwai mazinaci, saboda haka ku fitar da wannan mazinaci in kuna son Allah ya muku ruwa. Sai kowa ɗora kallon ɗan uwa ne, saboda kowa ya san ba shi na ba a wancan lokaci. Kowa ya ɗora kallon ɗan uwa ne ya san ba shi na ba. To wannan mutumin kuma yana cikin su. Sai ya kalli mutanen da a gurin yana da wani mayafi, sai ya jawo mayafi ya lulluɓe fuska te, ya dole kai ne ƙasa, ya ce ya Ubangiji duk duniya babu wanda ya san cewa ina aikata wannan saƙon, babu shi in ba kai ba. Ya Allah in na fita daga cikin su yanzu asiri na zai tonu, za su san cewa ni ne nake aikata maka wannan laifin. Ya Allah ina tuba gare ka, ka yafe mini, ka yi mini afuwar wannan laifin, na tuba, kar ka tona mini asiri gaban mutane. Wannan mutumin na rufe baki ne, sai kawai sai aka ga hadari ya kama an gwabci da ruwa. Annabi Musa ce ya Ubangiji ka ce ba za ka yi ruwa ba sai wani ya fita daban, ko ba mu ga kowa ya fita ba, ka jidda ruwa. Sai Allah ya ce mai ya Musa wannan bawan ai ya tuba, yanzu yanzu nan ya tuba kuma na yafe mai.
Annabi Musa ce, ya Ubangiji, ka nuna mini waye yake wannan aikin. Allah ce mai haba Musa, lokacin da ma nake ina fushi da shi, yana mai sako gare ni, ban nuna ma shi ba, sai yanzu da ya tuba. Ashe laifin na kwara guda ya isa Allah maɗaukakin sarki ya jidda fari a cikin al'umma, ya ishi Allah maɗaukakin sarki ya jidda bala'i a cikin al'umma. Ibn al-Qayyim yake cewa a cikin Adda'u wad-Dawa, dabbobi suna haɗuwa su roƙon Allah maɗaukakin sarki ya jidda bala'i ga mazinatan al'umman nan. Yunwa ta yi yawa, fari ya yi yawa, babu ruwan sama, tsadar abinci, tsadar rayuwa, fadawa cikin matsanancin hali, fadawa cikin miyagun rashin lafiyoyi. Zina take haifar da wannan abin. A duk lokacin da zina ta afku a cikin al'umma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce illa fasha fihi muta'un, sai Allah ya jarabi waɗannan al'ummar da miyagun rashin lafiyoyi. Allah kana a cikin gidanka amma baka da natsuwa a cikin wannan gidan. Idan ka kama hanya za ka yi Zamfara, gidanku kowa zai riƙa tazzaha saboda bai zama wajibi ka kai ba. Ki taɓi jikin wani wanda ba mijinki ba, babu alaƙar uwa ko ta uba tsakaninki da shi, ki taɓi jiki nai. Annabi ya ce wallahi ya fi miki sauƙi a sanya mashaci cikin wuta, a tafasa wannan mashacin sai ya yi ja ya yi jajaje, a daka shi saman kanki, a riƙa sanya shi ana mulmula shi cikin kanki, ana caccakawa, ana ɗiba kwanyarki. Annabi ya ce wallahi a riƙa aikata miki wannan abin ya fi miki sauƙi da ke haɗu da Allah da zunubin taɓin jikin namijin da ba naki ba. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Taɓin jiki ba kawai. Annabi ya ce da mace, matar da ta kasance ba ta da aure, annabi ya ce bakin ta haɗu da bakin wani ɗa namiji ta yi kisin inai. Annabi ya ce wallahi in an tashi ranar alkiyama Allah zai sanya waɗansu mala'iku su riƙa gugan laɓanta ga daɓin wutar jahannama sai sun ƙare. Ashe ba ƙaramin babban bala'i ba ne. Yanzu fa wannan bala'in kafin a kai ga zina ce. First step ne wannan na zinar yake da irin wannan masibar da irin wannan bala'in. To balantana ke kika je kika yi zina, za a tashi a ranar alkiyama, za a kama waɗannan matan a ɗaure su da gashin kansu sama, za a riƙa tafasa su cikin wutar jahannama. Wani hadisi ma duk da hadisin bai inganta ba, za a sanya su cikin wuta, a buɗe jikinsu, a buɗe ƙafafuwansu, a sanya waɗansu kusa na wutar jahannama su riƙa lasa a aurensu. Ki kalli saurayinki da kyau, duk lokacin da ya neme ki fasikanci, ki kalle shi ki ga yanzu wane, yanzu wanga ya kamata in shiga wuta saboda shi. Ki kalle shi da kyau ki gani, ya kamata ki shiga wuta saboda wane. Ina faɗa ma 'yan mata, duk lokacin da saurayin ke kusanto kusa gare ki, ya ce baby mi zan samu, ki ce mai wutar jahannama. Daga lokacin da kika yadda ya yi lalata da ke wannan gure, daga lokacin ya lalata littafin rayuwarki. Ke riga ke ɓata al'ummarki, ke ɓata zuri'arki. Wanda wallahi ɗiya mace da ta yi zina ƙwara ɗaya, gwara ta mutu. Mutuwa ta fi miki sauƙi da a samu cikin tarihin rayuwarki ke taɓa yin zina. Mutuwa ta fi miki sauƙi. Ibn al-Qayyim ya ce duk macen da ta je ta yi zina, ke je ke wannan zinar ba wanda ya sani, to za ki haɗu da waɗansu masibu guda uku. Masiba ta farko, duk mijin da ke aura duniya ba za ki yi kima ga ido ne ba. Masiba ta farko kenan, kima.
Ba wai kuna zaune lafiya ba, ba ita kima ba. Allah zai ɗebe mai ganin girmanki da darajarki a cikin zuciya ta. Zai zauna tare da ke ne kawai, ta iya yiwuwa zama hankuri ko kuma zaman shi ma akwai wata buƙata wadda yake da ita gare ki, amma ba dai zama na kima da darajawa na zaman ki mata aure a guri ne ba. Allah zai cire wannan. Sannan duk ɗan da ya kwanta a cikin mahaifarki, wannan ɗan ba za ki taɓa kima da daraja a ido ne ba. Duk tausayi da jinƙai wanda Allah ya sanya ma uwa tsakaninta da ɗa, Allah ya sanya wannan jinƙan da tausayi cikin mahaifa ne. Wallazi tasaaluna bihi wal arham, da abin da Allah madaukakin sarki ya sanya a cikin mahaifa na jinƙai da tausayi. To ke a cikin wannan mahaifar ke tuttuɗa mata zunubi na zina a ciki, ke tuttuɗa guba a ciki. Saboda haka duk yaron da ya kwanta a cikin wannan mahaifar ba zai ga kiman ki ba, zai ga kimar ki ba. Abu na uku kuma, za ki haɗu da tashi hankali a ƙarshen rayuwarki. Allah zai mayar miki da wannan baƙin cikin da wannan tashi hankalin na zina bayan tsufanki. Kina zaune kawai sai Allah ya nuna miki 'ya'yanki, sai ki tuna yanzu fa ni innan cikin ƙuruciyata wani ya taɓa zina da ni, kuma yanzu ga 'ya'yana, kuma wani nan yana nan cikin gari, yaya yake kallon su a unguwa? 'Ya'yanki na wuce sai ce ɗaya wacce ne fa, kai tun yaushe ma haƙari da ita. Namiji a haka ke za ki je ki yi ki ɓoye shi, yanzu in ya ta lalata da ke ya hito wurin mai shayi nan zai zaunawa. Babanki in ya wuce an gaje kai wala wani mutumin kirki na, sai ce wala gaskiya na, amma yana da ƴar banza. Ƙiri-ƙiri zai faɗi dan ya taɓa lalata da ɗiyatai. Yanzu ke kyauta wa mahaifinki ki bashi irin wannan goro? Sannan duk wadda ta je ta yi zina ko kuma namijin da ya je ya yi zina, Ibn al-Qayyim ya ce wallahi in cikin baki ka sa ɗiyarka, iya ka tsaro annan ko ka sa ɗiyarka cikin baki duk inda kun kai kuna tare, wallahi sai ai zina da ita. Yace zina bashi ta, zina dainun, zina bashi ta, zaka biya bashin wannan zinar ko da da gina gidanka na, ko da da gina gidanka na sai ka biya wannan bashin. Zaki biya. Idan kika je kika anshi ₦100 ko ₦1000 ko 2000 an kai zina da ke, to ɗaya ki kyauta za a yi zina da ita, kyauta za a yi zina da ɗaya ki. Yanzu lalacewar mata sun kai matakin da yanzu indomi ake sai musu ai lalata da su. Indomi lalacewa ki hatta kai can ki ɓata society ki, to za ki haɗu da Allah a ranar alkiyama da irin wannan masibar. Kina mutuwa ana sanya ki cikin kabarinki, za a tuɓi wannan likkafanin a ɗauke ki a kai ki cikin wannan tandar, a riƙa ɗanɗana miki azaba har zuwa ranar alkiyama. Can ne ake kira da barzahu. To barzahu ce an ka ce da manzon Allah an ka nuna mai bala'in da yake faruwa a cikinta. Suka ce masa nan kuma waɗannan mutanen da ka gani a cikin wannan tekun na jini suna iyo, duk lokacin da warin waɗannan ruwan da jinin ya ishe su sun ka fito sun ka dawo bakin ganga, a ɗauki duwatsu a buɗe bakinsu a jefa wannan dutsen cikin bakunansu. Su kuma waɗannan sun kasance masu cin riba ne. Wanda ya kasance yana cin riba, annabi ya ce da mai cin riba, da wanda ya ba da riba, da wanda ya zama shaida lokacin da an ka ci ribar, da wanda an ka mai riba, da wanda yana kallo an ka yi ribar. Annabi ya ce Allah zai sanya zai haɗa musu bala'uka guda 73. Zunubin riba, riba tana da ƙofofi 73 na bala'i da musiba a ranar alkiyama. Get get gare ta na wuta, get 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 mataki mataki har get 73. Ƙaramin get wanda shi a ƙaramin get gabaki ɗaya Da bala'i da musiba shi a ƙaramin gate ɗin wanda ya zina da mahaifiya ce. La hawla wala quwwata illa billah. Shi a ƙaramin gate wanda bala'in wannan wanda zai haɗu da shi, shi a girman bala'in wanda ya zina da mahaifiya ce. Bala'in kuma wanda ya zina da mahaifiya ce a ranar alkiyama, shi kuma za a haɗa shi da bala'in girman mutumin da ya kashe annabawa guda 70. La haula wala quwwata illa billah. Wanda ya kashe annabawa guda 70, haɗuwa ka da Allah ranar lahira kana da zunubin wanda ya kashe annabi ko da ƙwara guda na, yaya za ta ƙare? Balle annabawa guda 70 za a haɗa ka da bala'in su a ranar alkiyama. Get har get 73. Duk lokacin da riba ta afku a cikin al'umma, annabi ya ce idza tabaya'tum bil ina wa ahastum aznam al baqar wa taraktumul jahada, annabi ya ce sallallahu alaikum zillan la yanzi'uhu. Duk lokacin da mutane sun karki ciniki na ina, cinikin riba, annabi ya ce Allah zai haɗa su da ƙasƙanci da wulaƙanci. Za a ba Allah zai ba wa maƙiyan ku rinjaye a kanku, za a yi galaba a kanku, za a shigo cikin garuruwanku a kashe ku, a wace ku, kuma Allah na kallo kamar babu Allah ya ƙyale ku. Kuma wallahi Allah ba zai jaye muku wannan kaskancin da wannan wulakancin ba hatta tarji'u ila dinikum, har sai kun dawo zuwa ga addininku. Umar bin Umar al-Faruq ya ce inna kunna qauman azilla fa azzana Allahu bil Islam. Yace mun kasance mutane kaskantattu, wulakantattu, the stone which the builders rejected, ya ce has become a cornerstone. Dutsen da magina suka rena suka wulaƙanta, waɗanda ba kowa ba a cikin mutane, ya ce yau mun koma duwatsun zinari. Yace haka ma kasance kaskantattu waɗanda ba kowa ba, sai Allah ya daraja mu, ya girmama mu da musulunci. Yace idan naltamisul izzata min ghairiha, in muka je neman wata izza, wani girma a wani wuri wanda ba cikin addini ba, ya ce zalalnaha, za mu kaskanta, za mu wulaƙanta. To daga lokacin da mutane sun karungumi riba, Allah zai afko musu da wanga masibar da wanga bala'in a cikinsu. Yace sai kuma sai mutumin da gani zaune baƙi ƙirin, wanda bai da kyawun kallo, yana ta heta wuta, yana hasa wannan wutar, yana hura ta. Yace wannan hazinu jahannama ne, mai gadin wutar jahannama na. Kallo guda annabi ya mai, bai ƙara kallo ne ba. Kallo ɗaya annabi ya mai, bai ƙara kallon wannan mala'ikan ba. Wanda wannan mala'ikan a bakkar kallon fuska ce kawai, wallahi ya fi ma duk bala'in da za ka haɗu da shi a duniya. An tambayi wannan mala'ikan, an ka ce mai ya taɓa yin dariya? Ya ce wallahi tun da Allah ya halicce shi ya juya ya kalli wutar jahannama bai ƙara jin ko alamar farin ciki cikin zuciya ce ba daga lokacin, saboda wutar da kanta mugunta take ma waɗanda ke kula da ita. Kai, wutar da kanta mugunta take ma kanta. Annabi ya ce ishtakin nari ala rabbiha, wuta da kanta ta kai ƙarar kanta wurin Allah, ta ce ya Allah, akala ba'adi ba'aba, ya Allah, sashe na na cin sashe na saboda mugunta. Mala'ikun ma da suke cikinta saboda an halicce su dautan ne, amma su kan su bala'inta bai sa su iya yin murmushi ko kuma su iya tuna wani abu na farin ciki. Mala'iki biliyan 4 da miliyan 400 ka gadin wutar jahannama. Biliyan 4, mala'iki 4,000, mala'iki miliyan 4,000 da miliyan 4,000 suke gadin wutar jahannama. Su a biliyan 4 da miliyan 400 suke gadin wutar jahannama fa. Sannan wai gadin da suke mata ba wai kula suke da ita ba fa, suna hana ta zuwa ko ina. A yunkurawa ta kai duk sai ta jawo su cikin ta gabaki ɗaya, su ƙara tashi su sa yagiyoyin wuta su rirriƙe ta, ta sake kuccewa hannunsu, ta sheƙa da gudu, su ƙara sheƙawa da gudu su jawo ta. Annabi ya ce yujirrunaha, ja'in ja suka yi da wannan wutar.
Kuma wutar canza kala ta kai, tana jajajir ta koma hwara tas, ta koma bulu-bulu. Haka wutar take rinewa tana canza kala daban-daban. Ya ce wallahi tun da ya kalli wutar nan bai ƙara dariya ba, don shi siffa ta koma mummuna. Wai don ka san da kayi karo da shi bakin gate, to tun nan babu sauƙi. Allah ya ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Allah madaukakin sarki ya ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. Allah ya ce idan aka kora 'yan wuta zuwa ga wutar jahannama ƙungiya ƙungiya, don an tashi ranar alƙiyama ƙungiya ƙungiya za a yi. Wannan sahun mazinata ne, wannan sahun maciya riba ne, wannan sahun 'yan shangiya ne, wannan sahun 'yan wiwi ne, wannan sahun barayi ne, wannan sahun mawaka ne, wannan sahun 'yan fim ne, wannan sahun barayin gwamnati ne, wannan sahun 'yan siyasa ne. Haka za a tashi sahu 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 sahu. Allah ya ce idan aka kora waɗannan sahu sahun zuwa ga wutar jahannama, duk waɗanda suka zo bakin ƙofa, mala'ikun da ka gane wuta za su kalle su, su ce halan mai wa'azi bai zo muku ba, ba a yi muku wa'azi ba an ka ce ku daina zina, ba a yi muku wa'azi ba an ka ce ku daina cin riba, ba a yi muku wa'azi ba an ka ce ku daina cin amana, ba a yi muku wa'azi ba an ka ce ku daina sata. Sai su ce ƙalubala, wallahi ai muna wa'azi, ai muna wa'azi, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ce ta tabbata akan mu. Sai su ce to tunda haka na qila duhulu abwaaba jahannama, to ku shiga cikin wutar jahannama. A buɗe musu ƙofar wutar jahannama sai a kora su ciki. Allah ya ce fa bi'sa maswal mutakabbirin. Allah ya ce tir tir da makoma waɗanda suka kasance masu girman kai. Yanzu ba kyautar makaranta an yi wa'azin zina ba, ana waye gari su haifar sallah da wurin yawon sallah ki wurin iskanci, za a kama ki da hukuncin wadda ta zama mutakabbira, mai girman kai. Mu aikin mu kawai faɗa miki iyakan mu annan nan yin aikin fa ke zaki an kawo miki da uzuri yanzu. Kaga duk azumin da wata ta yi, ta yi alkiraji complete, kuma to hajji full za ta yin su, karatun Qur'ani da salati bai kace mata, amma wansa yake sallah za ta bata duk aikin da ta yi ma Allah. Tun wurin ɗinkin sallah za su raba ƙafa da Allah, za ta raba ƙafa da manzon Allah, tun nan za ta ɓata abin da ta yi ma Allah gaba ɗaya. Ai mata set gown, ta sai haf sunna ko complete biɗa, shi za ta saka ta shigo cikin unguwa kamar tantaba tana wa hannu haka tana tahiya. Tun wasu haƙin sallah za ta baran-baran da Allah maɗaukin sarki. Wata kuma a ranar za ta yi zina, daga sunan za a je wurin wasa ta wuce da saurayinta a wurin yawo, da nan za ta ɓata duk aikin da ta yi ma Allah. Da ke san bala'in da za a haɗu da shi a ranar alkiyama, wallahi da baki gwada ba. In an tashi ranar alkiyama, Allah zai kira annabi Adam ya ce ya Adam, annabi Adam ya ce labbaika ya Ubangiji, na amsa maka. Allah ya ce ya Adam, ka kalli zuri a kan gabaki ɗaya ga sunan kowa kowa yana tsaye muna tsatsaye. Sai Allah ya ce mai ya Adam, ka fitar da rabon wuta daga cikin waga zuri'ar taka. Sai annabi Adam ya ce ya Ubangiji, menene rabon wuta a cikin zuri'ata?
Dama sahu sahu ne. Allah ya ce to cikin kowane sahu, kowane sahu mutum 1000 a ciki. Sai Allah ya ce mai cikin kowane sahu mutum 999 in wuta ne, mutum ɗaya ne dan aljanna. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Kowane sahu mutum 1000 a ciki, cikin kowane sahu mutum guda dan aljanna, mutum 999 ga baki ɗayan su ɗan wuta ne. Haka Allah zai faɗa mai. Wallahi wannan lokacin ne Allah ya ce yawman yaj'alul wildana shi ba. Mutane na jin wannan maganar kowa ya wace. Kuma ina za kuna? Ina za muna? Sai kayi gudu, kayi gudu, kayi gudu, ko za ka ahamowa inda kake nan na kake, ko ƙara ba kai ba, kana kusa ga sariƙo za ka sheƙa da gudu, sai kayi gudun awa 50 ko za ka ahamowa kuna nan tare, ko ina baka tai ba. Ranar da ɗa za a haife shi, uwa ta na haihuwa ta wannan gurin zai yi kurkura. Kuma wallahi ba wai magana take ina arbiki a yanke mai cibiya ba, da kai ne zai kace cibiyar shi ma ya sa. Allah ya ce wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa wannan yinin sha'anin da aka gabani ya ishe shi. To yanzu za a tashi irin wanga yinin, hakika ɓoyewa ki saba ma Allah. Wani je gurin wani malami ya ce malam ina son in ci gaba da sabon Allah kuma ban son Allah ya kama ni. Malami ya ce ai za ka iya. Ya ce zan iya. Malam ya ce za ka iya ko za ka tsare waɗanda abubuwan da zan gaya ma. In ka tsare su duk abin da ka yi ka ci banza, wallahi Allah ba zai kama ka da laifi ba. Ya ce to malam faɗa min. Ya ce abu na farko, in za ka saba ma Allah, ka saba ma Allah inda bai ganin ka. Ka tabbatar da inda za ka saba Allah nan Allah bai ganin ka. Ya ce wala malam ba ina, ai babu inda zan ɓoye in saba ma Allah inda Allah bai gani na. Duk inda nake Allah na gani na. Sai ce ba za ka iya wannan bai ce eh. Ya ce to ka saba ma Allah inda ba saman ƙasa ba, ka tafi can ka fita cikin ƙasar Allah ka saba mai can, in kai haka nan babu ruwan Allah da kai. Ya ce malam akwai inda ba ƙasar Allah ba? Ya ce ba zai iya ba. Ya ce to sai abu na uku. Ya ce shi kuma ka tabbatar da lokacin da za ka saɓon Allah baka ci ni'ima ce ba, ya kasance babu wata ni'ima ta Allah wadda kake amfani da ita, baka ci abinci ba, baka sha ruwa ba, kuma kakka shaƙi numfashi ne, kuma kakka yi kallo da idanun da ya yi ma. Ya ce wallahi malam ba zan iya ba, yaya za a yi in saba ma Allah ba da wannan ni'imar ba? Malam ya ce shin kana zunuhin ba za ka iya wannan ba? Ba za ka iya tsare kanka daga waɗanda abubuwan guda uku ba? Ya ce eh. Ya ce to ka je ka saba ma Allah ranar lahira Allah ya ƙone ka shi ku. Ai in dai ba za ka yi tsare waɗanda abubuwa guda uku ba, to babu yadda za ka yi saba ma Allah, sai dai ka yi hankuri. In za ka saba ma Allah ka tabbata inda za ka saba mai bai ganin ka. In ka saba ma inda yake ganin ka zai kama ka. In ka saba ma Allah saman ƙasa tai zai kama ka. In ka ci ni'ima tai ka saba mai wallahi zai kama ka. Amma in za ka tsare waɗanga to ka ci lafiya, ran lahira ma ba a ma tashin kiyamar da kai, balle akan ma. Aka ce mai wannan to mun ƙara hadisi ba kuma gashi lokaci ya tafi. Minti nawa muke da shi Abdulmalik bet? An ka ce manzon Allah wannan ittinawa an ka cin maga hanya, an ka haura sama da kai, sai ka tarar da waɗansu mutane waɗanda rabin jikinsu na da kyau, rabi bai da kyau. Su ne mutane waɗanda suka kasance a duniya rabi sun aikata aiki mai kyau, rabi kuma sun aikata mummunan aiki. Su in baina wa bainana muzabzabi da baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Yau ayan iska na, gobe mutanen kirki na. Yau mutanen kirki na, an jima kuma sun koma ayan iska. To.
Su an tashi ranar alkiyama, aikinsu ya yi daidai da mummunan aikinsu, an auna skelin su ya zo ɗaya, sai a raba su biyu. In ka kalle shi wanga ɓarin jiki ne babu kyawun kallo saboda muni, na kuma in ka kalle sai a gane shi kyakkyawa. Annabi ya ce za a aje su tsakanin wuta da aljanna. Dama lahira gida biyu ta, daga aljanna sai wuta. Lahira babu ɗan iska wanda za a ce an bide shi biye cikin waɗannan gidajen guda biyu. Da dai ka shiga aljanna duk ka diba ba ga abokin ka ba, to yana wuta. In ka shiga wuta ka ga ba ga abokin ka ba, to yana aljanna. To su waɗanda za a kawo su aje su tsakiya. In sun kale ƙonan su gane mu cikin aljanna muna cin kaji. A ayan Allah su muna gaba gaba cikin aljanna, ayan Allah su. Ko ba ku son ku shiga aljanna? To in sun kale nan su ga 'yan aljanna ga suna ta jin daɗi, ana ta holewa, ana ƙara'i, ana kada ƙahon kaza, sai su shiga su ɗan sun ƙamshin nan, ƙamshin nan ya buge su, sai su dawo lafiya lau, suna nan suna jin daɗi, suna kallon mutane. Sai Allah ya sa mala'iku a ce to a yi tambak da su, a jiyo su ga wutar jahannama. Ana kara su ga wuta sai su mance da duk ni'imar da sun ka je ta aljanna can, ko ba sa suna za a yi ba, hayaƙin wutar jahannama na kawai zai bugun su. To haka za a ɗore musu ƴan ainan da su, ainan da su. Annabi ya ce wanda ya fi kowa sauƙin azaba cikin wutar jahannama Abu Ɗalib, wannan faffan manzon Allah na. Annabi ya ce zan same shi can ƙasan wuta tare da su Abu Jahali. Annabi ya ce sai in sa a ɗauko shi, in jawo shi, in kawo shi bakin ƙofa wajen wutar. Annabi ya ce sai in sa a ɗauko garwashi ƙwara guda na wutar jahannama a sanya mai ƙarƙashin takalmi ne ya tsaye sama ne. Annabi ya ce amma wallahi kwanyar kai ne tana tafarfasa, tana tafasa saboda bala'in wannan garwashin ƙwara guda. Annabi ya ce saboda alfarmar da ya mini da kyautatawar da ya mini, shi ne bai yi imani da Allah ba, amma baka isa ka ci mutuncin manzon Allah ba, yana tsaye. Imanin dai bai yi, amma kuma cin mutuncin manzon Allah baka isa ba. Shi a cin manzon Allah, shi a shane, shi a sutura je kai har zanen sunan manzon Allah shi yayi. Hadisin na da tsawo, ko mun shigo bayani mai tsawo akan lahira ko? Gobe za mu rufe karatu in Allah ya yarda. Gobe 22 ga watan Ramadana. Akwai abubuwa masu muhimmanci da muke fuskanta a gabanmu, kuma karatunmu ba karatu na da aka tuwa ɗaya a zauna a ja aya a fassara ba a wuce. Da haka yana sai mu ci gaba da mai ta yi ba mu diba kun ga. So karatu na da mun riga malaman mu sun karantar da mu akan sai an yi bincike aka karatu. To lokacin binciken nan gaskiya ya takaita yanzu. Saboda haka gobe za mu rufe karatu in Allah ya so, kuma gobe za mu yi karatu mai tsawo, ba za mu lura da tamkifa ba. Ko da Sadiq ya ce lokaci ya ba za mu tsaya ba, za mu yi karatu mai tsawo in Allah ya so gobe. Saboda haka gobe Malam Abdul Malik in kai za ka zo kakka zo latti, ko kuma yan gidan mai anguwa kuma kakka to latti. So na ga ana kallo na da gehe ijiya, kakke taho latti da ke nake a yato cikin lokaci sai mai karatu. Gobe Allah so za mu yi karatu mai tsawo, kuma wannan hadisin za mu yi da shi gobe. Yana da kyau mai yi da wannan hadisin. Mawulki ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya san shi, kowane mutum ya san shi, don duk abin da ka fara alkiyama babu abin da ba ga manzon Allah cikin wannan muhalkin ba. Da ƙarshe kuma za mu je da za a kaya da mala'ika mutuwa in ya zo ɗaukar rai. Akwai tambayoyi? Ko mun ce lokaci? To ya ce ai hankuri. To subhanakallah bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladati, inda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe muna.